Abin da suke ko muke son yin haka. Wanda before our great Sheikh and our mentor, Sheikh Sayyidi Ali, before he visit us, we are in a great tension, or to say in a bad situation, because of the death of our mother, Sayyida Amina. May Allah grant her Jannah. But since we hear that our great Sheikh and mentor will visit us, because he will do this thing, then we will be so happy. Anything in our mind now, there is not that feeling that we feel at that time because of his visitation to us. So condolence to our great mother, Sayyida Amina. And we thank him. May Allah subhanahu wa ta'ala make his life to be long. And this thing is happening that that was a day that that was a woman, her husband, and her father, and her child, all they were killed by Kuffar. Therefore, they were martyrs. Then Sahaba, or to see the companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, said to that girl or that woman that her husband was killed by Kuffar. She asked, what about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Is he well? They said, yes. Your child was killed by Kuffar. She said, what about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? They said, your father was killed by Kuffar. She said, what about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Is he fine and well? They said, yes. Then since from that time, her face changed because of happy that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is good and well. Nothing happened to him. That is why she's happy. And since even one Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam saw that, he recognized that she is in unhappy, that no one could imagine it. Therefore, at that time, we were in a bad mood and situation. But since our great Sheikh visit us, therefore, the enjoy that we are, we cannot examine it in any the terms. And we thank him with this visitation, not because of something, but because we are his student and we seek him, let him pray for us, inshallah, even to be doing as how they used to do. Because anytime we used to hear their speeches that they used to do, and that thing make us to be surprised. And pray to Allah subhanahu wa ta'ala to make us to be doing as how they used to do, inshallah. We pray for long life and blessed days for our Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi Islam, and for our great Sheikh, Sheikh Sayyidi Ali, and for all the believers, or to say the Muslim people in this world. This is what I will say, and now we are with our great Sheikh in this place. I would like to give the mic to him, how he will say something to us, how our mind will be so full, because we need to hear something that will make us to be, our mind will be pure. Wanda kuma muna roƙon Maulana Sayyidi Ali da ya shafa mana kai da neman tabarruki, domin da abin da muke buƙata shine tabarrukinsu. Muna fata a shafa mana kai da neman tabarruki. Tare da abin da zai shi.
Allah ya kiyaye mana kai, Allah ya maka rayuwa mai kyau, Allah ya baka ilimi mai amfani wanda zai amfani al'umma.
Muna godiya, muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara tsawon rai mai amfani, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zan so ba wannan ko zai ce wani abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dalilin zuwanmu wajen Young Sheikh ba saboda komai ba sai saboda wani ta'aziyya. Tun lokacin da mahaifiyar ta rasu mun yi ta ƙoƙarin mu samu dama, to saboda hidimomi da yawa wanda dai mun yi ta'aziyya, an yi addu'o'i, amma dai a zo a ga juna sai yau ne Allah ya yi. Kuma muna yi wa kowa da kowa ta'aziyya na wannan rashin da aka yi. Kuma alhamdulillah muna alfahari da shi yadda yake da ƙoƙari. Muna roƙon Allah, Allah ya ja mana kwanan shi, ya ci gaba da yin karatu da koyar da karatu, saboda dama abin da ake nema ya zama to ana magana cewa ya yi ƙarami wajen karatu, yana maka magana, amma tun da har yanzu yana neman karatu, to yana nema ne yana ƙarawa, yana nema yana ƙara. To Allah ya ƙara taimakon sa, ya ja kwanan shi, ya sa ya ƙara masa ikhlasi, ya sa duk abin da zai amfane shi Allah ya bashi, duk abin da zai cuce shi Allah ya nesa da shi. Allah ya saka dukkan lamari. To alhamdulillah, shi duniya gaba ɗaya dama an zo ne, kowa ya san za a tafi. Kowa da ka gan shi an ara masa numfashi, dama da aka ba shi ya nemi lahira. Gaba ɗaya Allah ya mana rufin sama da ƙasa ɗin nan, da yana saukar mana da ruwa daga sama, ya tsirar mana da abinci daga ƙasa, ba saboda komai ba sai saboda mu nemi lahira. Yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci mutuwa da rayuwa ne ba saboda komai ba sai saboda a jarraba mu a ga wane zai aikin kirki. To wannan shine maksudin zuwan mu duniya. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu aikin kirki. Maulana yana faɗa a kowane lokaci, yana cewa idan mutum ya zo duniya, abubuwa guda uku ne yake shagalta shi. Na farko aboki, abokin nan ko namiji ne ko mace. Za ka iya samun aboki wanda zai kasance ya yi maka sababi na shiga aljanna, za ka iya samun aboki wanda zai iya kasancewa ya yi sababin shiga ka wuta, Allah ya kiyaye. Saboda haka Alƙur'ani ma Allah ya kawo irin wannan ɗin, saboda mutum ya kiyaye, ya san irin abokin da za ka yi. Aboki za ka ga ka shaƙu da shi cewa har bacci baya raba ku. Ko da yaushe kuna tare, kana son abin da yake so, ba ka son abin da baya so, ko namiji ne ko mace. To ka kiyaye wannan abokin, kar ka bari ya raba ka da Allah. Wanda in ya raba ka da Allah, lokacin da zaka je wajen Allah, lokacin ne zai ce ba ruwansa da kai. Misali, ciwon ajali ya kama ka, in kana gida ne, ya ƙoƙari ya kai ka asibiti. In ya kai ka asibiti, ya gaya likitoci su kula da kai, duk wani abun da kake buƙata na bil a masa bil. Kai in ma ya kama za ka kai waje ne, ba damuwa, za ka ɗauki nauyi. To hakan nan ka tafi gida, kana tafiya ya ce maka abubuwa ka ce ai bayan tafiya ka ya rasu. Ya rasu, ka ɗan yi hawaye, gangaro ka zo asibitin ka gan shi, wani ka tafi ka bar mu, shi kenan. Kai ne za ka fara cewa, shi abokin ne zai fara cewa, to ina ne za a masa kabari? Ko maza ku rabu. Ina ne za a kabari, a gida ne ko a makabarta? In yi ƙoƙari ya sa aka kabari, a maka sallah, a kai ka makabarta, ya sa kafansa ɗaya a cikin kabarinka, ya kwantar da kai, in ka zauna daidai, sai ya zare kafansa ya ce kai da halinka. Ko kuma zai kwanta da kai a kabari? Ba zai iya ba. Komin yadda kuka shaƙu. To, ka kiyaye wannan abokin, ka ga iyakansa. Lokacin da za ka je inda Allah zai tambaye ka, lokacin ne zai ce ba ruwansa da kai. To kar ka bari aboki ya raba ka da Allah. Sai aboki na biyu wanda ke shagalta mutane shine duniya. Duniya, kuɗi ne, mulki ne, sarauta ne, aikin gwamnati ne, mene, komai dai da duniya, kiwo ne, kadarori ne, abubuwa da duka wanda shi ya shagala mutane. Za ga mutum ya ce kai tun safe ko karyawa ban yi, tun safe ko karyawa ban yi, gashi har yanzu yamma ta yi ban ci abinci ba. Saboda neman duniya. Kai ka ji mutum ya ce ko sallah ban samu na yi. Tsabar kawai nema mitin, daga wannan mitin sai wannan mitin. Mutum azahar bai samu dama ba ana mitin, la'asar bai samu dama ba ana mitin, mangariba bai samu dama ba ana mitin, isha bai samu dama.
Sai can tsakan dare a ƙara mitin ɗin, in an ci sa'a mai ƙoƙari ne ya harhaɗa sallolin ya jefa su. In mara ƙoƙari ne ma kawai ya riga ya gaji ya yi laushi, kawai bacci zai yi sai gobe Allah ya kai. Kai wani kan ma ba daga juma'a sai juma'a tsakaninsa da Allah, baya sallah sai juma'a. Wani kan ma daga shekara sai shekara, daga azumi sai azumi. Shi in azumi ya zo ya koma ga Allah, azumi na karewa sai Allah ya kai mu. To fa mutum ya kiyaye duniyar nan kowace iriya ce, ko kuɗi ne a banki ko a bankaɗe, ko kadarori ne, ko motoci ne manya, ko gidaje ne, ko menene ma, ko shanu ne, ko menene ma. To ba kar ka bari ya raba ka da Allah. In ka bari ya raba ka da Allah, bari ka ga iyaka ba. Shi kana ciwon ajali ma bai sani. Gara wancan shi ya san ka, ka san shi, aboki na mutum. To shi wannan kai ne ka san shi, bai san ka ba. Da kake wahala a kansa, shi bai san ka ba. Kana rasuwa, duk abin da ka mallaka ya zama ba naka ba, Allah ya riga ya raba wa magana. Saboda haka kiyaye wannan abun duniya, kar ka bari ya raba ka da Allah. Kaga shi ko raka kan kabarin ma bai. Sai aboki na uku na ƙarshe wanda dalilinsa aka kawo mu duniyar nan shine amalin salih, kyawun ayyuka kyakkyawawa. To shi kan miskini, aboki na mutum ya cinye masa lokaci, aboki na duniya ya cinye mai lokaci, ba a samu ana yin sahi da ƙyar da ƙyar. To bai shi bari ka ji irin amfaninsa. Kana ciwon ajali kuna tare, a kai ka asibiti kuna tare, ka rasu kuna tare, har a maka sallah, a kai ka kabari kuna tare. Lokacin da kowa zai watse barka, a lokacin shi zai shiga da kai kabari ku kwanta tare. In ya shiga kabari kana tambaya kai kuma me ya ce, ai ni ne ake ka mai kyau wanda kake ta wahala a kaina. To shine yanzu na ga za a watse a barka, shi ne zan ɗauke wankewa, ni nan ina tare da kai har tashin kiyama. Ya zauna da kai cikin kabarin nan, in mala'iku masu tambaya suka zo, shi zai tsaya maka sai kai ya ƙwace ka hannu. Haka nan daga cikin kabarin shi zai haska maka tun daga nan ka je kallon aljannan ka kana ɗanawa tun kafin a yi tashin kiyama. Haka nan idan aka yi tashin kiyama ɗin, shi ne zai zama ka abun hawa wanda za ka haye siraɗi, wanda manzon Allah ya faɗa. Siraɗi ɗin nan kowa ya san wanda manzon Allah ya bayani, kaifinsa kamar reza, kuma yanda yake ne. To ƙasarsa kuma jahannama ne. To shi ne zai zauka abun hawa. Abun hawan nan yanayin aikinka, idan aikin naka yana da yawa, ya kai yanda ya kai, to zai zama ka kamar tsuntsu ko jirgin sama, ya wuce da kai siraɗi ya baka san an wuce. Sai ka tambaya wai na siraɗin da ake cewa za a wuce ne? Ya ce an wuce. Da ina ma kana bacci, Allah ya samu daga cikin ido. To hankalinsa bai zai kwanta ba sai ya ka shiga aljanna. To dan Allah, wanne ne ya kamata ka shagala da shi? Wanda ya fi wanda ya kamata ka shagala da shi a duniya? Kaga dole ka ce amalan salih. Kaga irin amfanin shi. Kuma Allah ya bar mana wa'azi guda biyu. Wa'azi ɗaya kullum magana yake baya shiru, ɗaya ko kullum shiru yake baya magana. Mai magana baya shiru shine Alqur'ani. Tun zamanin manzon Allah yake magana, ko wa'ansu jama'a su zo su tafi su bar shi, wayannan ma su zo su tafi su bar shi, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Me yake faɗa? Iya cewa a kaɗai ta Allah, a tsaya a bi annabawa, ya baka tarihi, ya baka labarin aljanna, ya san kai kana da kwaɗayi, ya gaggiya ma kayan daɗin aljanna saboda ya ji hankalinka, hankalinka ya tafi can. Haka nan ya san kai kana da tsoro, baka son wahala, ya gaya maka wuta, ya gaya maka irin abubuwan da aka tara da munana a cikin wuta saboda ka kiyaye. Duk ya baka wannan bayani. Kuma yana baka bayani ga irin ayyuka wanda mutum zai yi, zai ayyukan kirki wanda zai amfane shi ranar gobe kiyama, ga munanan ayyuka wanda zaka kiyaye. Haka dai duk bayani ke kawo maka kissan annabawa, ya kawo maka misalai daban-daban saboda ka wa'azantu, ka san abin da yake gabanka. Kullum magana yake. Mu yanzu na yanda muke zaune a nan, shekara 80 nan gaba ba mu ba ne, wa'yansu ne daban, sai dai irin wanda Allah yake dan jan kwanansu, irin ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. To saboda haka shi mai maganan nan shi ne Alƙur'ani, kullum bayani yake yi.
Mai shiru kuma wanda baya magana shine mutuwa. Mutuwa shi shirunsa shine wa'azinsa. Sai dai kaga an ɗauki ɗan jinjiri, kaga hatta ɓari ma ɗauka yake, in ma kana tsammanin ƙanƙanta ne, a har ɓari ma bai bari ba. To bayan haka kaga an ɗauki ɗan samari, ɗan matashi, ɗan tsoho, kowanne ɗauka yake mutuwa, yana gwada ma kai ma kana daidai da zaife ka. Da mai lafiya da mara lafiya duka ɗauka yake, da mai sababi da mara sababi duka ɗauka yake. Kowa ya kawai kasancewa kowane lokaci kana daidai da kanka. Yayin da aka ɗauko gawa ana tafiya kamar makabarta da shi, tafiyan mu wasu garkar gawan nan abin da ke gaya mana: saura kai, saura kai, saura kai, saura ni, saura ni, saura mu, saura kai, saura ni, saura mu. Yana cewa gobe ba kai ne akan makarar nan, ka shirya? Gobe kai ne akan makarar nan, ka shirya wa wannan rana? Haka har aka yi ka wajen kabari. Idan zuwa sa ka kabari, to ranar mutuwa sai tambaya, ya ce da kai yaya kuka yi da mai magana na wanda baya shi, kun daidaita? Da ya ce ka yi kayi, da ya ce ka bari ka bari? In dai da ya ce ka yi kayi, da ya ce ka bari ka bari, to kai da abin da baka so Allah ya raba ka da shi har abada. Allah ya raba ka da abin da baka so. Abin da kake so kuma Allah ya haɗa ku har abada, har wanda ka sani har wanda ba wanda sani. Idan kuma aka ne ya zama to Qur'ani ya ce ka yi ba ka yi ba, ya ce ka bari ba ka bari ba, to fa zai ce kai da abun da kake so Allah ya raba ku har abada, kai da abun da ba ka so da wanda ka sani har ma wanda ba ka sani Allah ya haɗa ku. Saboda haka ya zama to a kiyaye wannan rana. Dukkan mu nan mun zo duniya ne ana bundul bundul, ana rubuta jarrabawa, kamar yadda Allah ya ce da zai jarrabe mu. Ana rubuta jarrabawa ne, ba za ka farga ba a ka san ka ci ko ka faɗi sai ranar mutuwa. Ranar mutuwa ne kawai za ka gani kana kallon mala'iku, daga irin shigan da ka gansu da shi za ka gane ka ci ko ka faɗi. In ka gansu da kyakkyawan shiga, innal ladina, abin da Allah ke gaya mana, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al-mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Idan ka ga kyakkyawan shiga na mala'iku, to fa suna maka albishir irin wannan albishir da Allah ya gaya mana. Allah ya kiyaye zama kuma ɗayan ne ka gansu da mummunan shiga, Allah ya kiyaye. Ka san cewa ka faɗi jarrabawa. Za ka ji Allah yana cewa manzon Allah, kai ai kar ka ga lokacin da za mu ɗauki ran fajiri azzalimi. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhab al-huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum ala ayatihi tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Wancan ba kyau, Allah ya ce manzo Allah kar ka gani, ba kyau, ban son ka gani saboda munin shi. Saboda haka mutum ya ta ƙoƙari, kuma kar ka rudi kanka duk ibadanka, kar ka ɗauka ibadanka shine a shi Allah abin da yake so a bawansa, a bawansa ya sallama masa, ya sallama masa, ka san ka gwada baka da kowa, baka da kowa sai abin da Allah ke so ke. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda ka ga ya shiga aljanna rahaman Allah ne kawai shiga, ba wanda ake zai shiga aljanna sai dai fadlan Allah. Suka tambaye shi har kai, ya ce har ni fadlan Allah ne shiga aljanna. Saboda me? Shi Allah suka kare dungurawa, kare sallolin naka, kare duk abin da bana idan na ka wuta sai me? Yi akwai wanda zai ce masa kala?
Kuma da ƙarin saɓon naka, in ya ga dama rana tsaka sai ya baka imani, sai ka idan naka aljanna. Saboda haka, kamar yadda Shehu Tijjani mu ya gaya mana cewa mu zamanto bainal khawfi war raja, mu zamanto kullum muna masu tsoro saboda halin, muna masu raja'i saboda halin Allah. Wa rahmati wasi'at kulli shay. Tunda ya ba mu iko abubuwan da ya ce mu yi muna yi, to muna kyakkyawan zato yayi niyya jikan mu ne, shi yasa muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. To haka yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kissosi daban-daban. Zamanin Annabi Musa alaihi salam akwai wani mai yawan ibada, akwai wani mai yawan sabon Allah. Sai suka rasu rana ɗaya, sai Allah ya ce Annabi Musa ya sa mai yawan ibadan nan a wuta, ya sa mai yawan sabon nan aljanna. Annabi Musa ya ce haka Allah fa'alun lima yurid. Amma ka sa Annabi Musa dan ganin kwakwafu. Saboda haka ya ce amma dai dole da dalili, bari ya bincika ya gani. Shikenan sai ya je wajen matan mai yawan ibada, ya tambaye mata zariya, ya ce ashe wane lokaci ya yi kaza kaza, wane dai kamar yadda aka san shi mutum ne mai yawan ibada, kwana sallah ini azumi, haka rayuwarsa yake, kwana sallah ini azumi. Ya ce amma dai akwai abu guda ɗaya wanda ke mai tsoro. Me wannan abu? Shine idan ya kwana sallan nan wajen daidai asuba, lokacin da Allah yake da hal min ta'ib, hal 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 inna, a lokacin sai ya ce ai idan aljannan nan da Musa yake faɗa na masu aiki ne, mu ne a gaba gaba, sai faɗi da baya. Yana gadara, yana ganin yayi wani abu. A'a, ne Musa ce lallai dole haka ya faru. Kenan ka tafi wajen mai sabon Allah. Mai sabon Allah, duk wani sabon Allah da ka sani ba irin wanda baya yi. Shi ne shan giya, shi ne neman mata, shi ne sata, shi ne kisan kai, shi ne duk abin da ka sani, caca, duk ba abin da ka sani na sabon Allah wanda baya yi. Aka zo aka yi matansa jaji, ta ce kamar yadda kuka sani wani ba wani abin kirki da muka san yana yi, babu yadda kuka san shi kullum ga aikin sana. Sai dai akwai abu guda ɗaya wanda muke tsammani watakila Allah ya dubi wannan da yake arhamar rahimi da ne, watakila ya masa rahama. Annabi Musa ya ce me abu ɗaya? Shine duk iskancin da ya je, kisan kan da ya yi, shan giya da abubuwan da duk ya je ya dawo, da asuba ke dawo daidai lokacin da wancan yake faɗuwa, yake da gadara da aikin da ya yi, shi kuwa lokacin zai zo ya tuɓe kayansa a tsakar gidansa, ya dinga ɗiban ƙasa ana zubawa kansa, yana kuka, Allah yanzu haka zaka bar ni halaka, Allah ni fa bawanka ne, idan kai fushi da ni ka kore ni gudun wa zan je, kai ka halicce Allah ya ni iya, Allah ka san ban iya komai ba sai abin da ka tsara, Allah yanzu haka zaka bari da wannan riga, wannan riga, mummunan riga, mummunan hali, yana kuka yana zaga gidansa yana zuba ƙasa kan Allah ni kan na halaka, Allah in baka ji kana ba zai ji kana, Allah ba zai tausayi na ba zai ji tausayi na, waye zai kai kuka na in kai ka kore ni, in kai ka karɓe ni wa zai karɓe ni? Haka yake yi yana zaga gida, kuma gobe zai tashi zai yi abin da ya saba, ya je gama nata. To Allah bai tashi masa gyaɗan doguwa, sai ya rasu lokacin da yake wannan magiya. Shi ko wancan ya rasu lokacin da yake wannan alfahari. Ya sa kasa wannan a wuta, wannan kasa shi aljanna. Duk Allah yana gwada mana ikonsa ne. Haka nan zamanin Annabi Isa, manzo Allah ya ba mu tarihi. Shi kuma wani ne Annabi Isa tafiya da wani khadimin sa, suna tafiya tare. Sai suka haɗu wani mai sabon Allah yana zaune a ciki. Shi wannan khadimin Annabi Isa alaihi salam sai yana cewa kaga wannan ya je yana ta iskanci, ya ta abubuwan da bai kamata ba, kaza kaza, kaga shi na kaza, ya ta irin wannan zargin ya ta shi a lokacin shi kuma wancan yana cewa Allah sarki, wannan ya ji daɗi, Allah ya taimake shi ya zama khadimin annabin Allah, ya tare da annabin Allah, ina ma da ni ma ya samu haka, Allah ni ma ka ji ƙara, ni ma ya zama mutum khadimin annabin Allah. Shikenan da suka tafi kawai sai gashi kamun yamma ta yi, sai ya zama to wancan ya koma yadda wancan yake, wannan kuma ya dawo khadimin Annabi Isa alaihi salam. Canji. Saboda haka duk wannan manzo Allah yana gaya mana ne saboda kar wani abu ya ruɗe mu. Saboda yanzu nan dukkan mun nan ba wanda yake da wani abu wanda zai karanta ya ce shi kenan aljanna direct. Ko akwai? Ba ka jin waɗanda ma aka ba su garanti an ba su aljanna ba. Annabi Muhammadu ya kira su su 10 lokaci guda, wani fil janna, wani fil janna, wani fil janna, sama.
Amma da kaji sai na Abubakar na cewa har yanzu yana tsoro, ko da kafarsa ɗaya ta shiga aljanna to yana tsoro, saboda wala ya amanu makrallahi illa alqawmul khasirun. Yadda ka fi kusanci da Allah ka fi jin tsoron Allah. Yasa manzon Allah ba wanda ya kai tsoron Allah. Yayin shi Allah kana kusantar shi ne kana ƙara sanin za kana ƙara tsoron shi, saboda fa'alun ma yuridu. Baka da iko ka yi takama, duk abin da kake gadara da shi shi ya baka. Idan kana gadara ibadan ne ba shi baka iko kai da lafiyarsa kai da damansa kai da wai wanda ma bai yin bai ba shi daman ba. To me na ka banda ka gode Allah kawai ya yi abu ya ce kai ayyukan alkhairi shi ya abin da yake kai ne kai ya sa maka riga mummunan ma haka iyaka dai wala ya lumanna illa nafsa kawai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce idan ka ga ayyukan alkhairi kana yi sai ka gode wa Allah. Idan ka ga aka sai da kana yi to ka tuhumi kanka. To wannan shine cewa kullum muyassaru lima khuliqa lah, kowa an halicce shi akan abin da Allah ya yassare yayi. Saboda haka muna roƙon Allah ya yassare mana ayyukan alkhairi, ya ba mu iko kyautatawa, mu yi abin da magabata suka yi. Allah ya sare mana dukkan lamarin mu. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya taimaki Yonshe, Allah ya ƙara masa tsawon kwana mai yawa mai albarka, Allah ya masa buɗi, Allah ya ƙara masa yadda da ikhlasi da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da son waliyan Allah, da son bayan Allah gaba ɗaya. Allah ya sare dukkan lamarin mu. Duk abin da zai amfani Allah ya ba mu, kawai Allah ya bayar shi. Kuma muna jaje da ta'aziyya da abin da ya same mu a tudun Maulidi, abin da ya faru wanda an kakkashe mana jama'a, Allah ya karɓe su akan shuhada, kuma Allah marasa lafiya Allah ya ba su lafiya cikin sauƙi. Allah ya sare dukkan lamarin mu. Fatiha da salatul fatiha uku uku, Allah ya biya dukkan bukatun mu. Muna isar da saƙon Maulana Sheikh, yana muku ta'aziyya kuma yana muku jaje kuma yana gaishe ku, yana taya ku addu'a. Allah ya sare mana dukkan lamarin. Allah ya ba mu lafiya zama da kwanciyar hankali ƙasar mu Najeriya da sauran musulmi gaba ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya sa mu cika da imani.
Allah ya saka, Allah ya ƙara wa shi lafiya. Alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana shehi lafiya, kuma mun ji majalisin shehi da ya yi, duk jikinmu ya sa ya mutu, amma ba mu iya magana yadda ya kamata. Ya yi magana akan mutuwa, mu ma sai muka ji kawai kamar ma mun mutu ne. Allah ya saka ma shehi da alheri. Don Shek Tintin yake faman murna da zuwanka, yana cewa za a zo, za a zo, ga sha Allah da ya yarda dan an zo. Muna godiya ma shehi gaba ɗaya, Allah ya saka da alheri da tawagar shehin gaba ɗaya. Muna musu barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kuma a koma gida lafiya. Tunda muka zo ɗin nan muka ga gayan shek nan ya natsu, shi ma har ya cire hulan shi ne har yanzu bai mai da ita ba, yana ta kwasan, yana ta ansan taraki. To mun gode, Allah ya saka ma shehi da alheri. Baya ga haka nan, shehi ya ƙara jan hankalinmu a gama da mutuwa da yadda abubuwa suke na rayuwa. Yana gaya mana ba wanda yake da abin nan tabbaci na aljanna. Wannan kaɗai ya isa mutum ya ƙara dagewa akan abubuwan da yake yi, ya kuma ji tsoron Allah. Mun dai ji abin da shehi duk ya faɗa. An ce alwaladu sirri abi, shi kuma Shehu Ibrahim yana faɗa mana waɗannan wa ibdul abudu izu maliki. To haka abubuwa suke, da kaga shehi kai ka san daga inda aka fito. Eh, kaga kowane da ka gan shi kaga Shehu Ɗahiru Bauchi. Mu da mun gan shi mun ga shehi ne. Saboda haka muna ta ƙara samun natsuwa da jin daɗi.
Allah ya bar mu tare da shehi, Allah kuma ya sa in muka tashi ba farkon ba ne dama aka ce a rayuwa ƙarshe ne, ba farko ba ne, zuwanka ba wani abu ba ne, amma ƙarshe ne. Mun ji inda hadisi yake gaya mana cewa idan mutum aka haife shi za a yi kwana 40 tun daga mani har kaza, na fatan su bai kuna alaƙatan sun bai kuna kaza sun bai kuna kaza, amma duk a gama Allah zai rubuta wa shiqiyan aw sa'idan, dan wuta ne ko dan aljanna. Amma can a ƙarshe sai aka ce kuma fa wallahi da zai zamo idan ya zamo tsakanin shi aljanna saura zira'i ɗaya ko fa yazbuqu alayhi kitabu fa ya'mal bi amal al jannati, wancan kuma fa yazbuqu alayhi kitabu fa ya'mal bi amal amalin nar fa yadkhulaha. Allah ya kiyaye mu. To muna fata Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau, ya kuma ban mu da ku masu gyaran zukata. Allah ya ƙara barin mu tare da ku gyara zakatan mu gaba ɗaya. Kafin in koma ga yaushe ya mashehi godiya da jama'ar shi, mu a duk inda muka sani dama abubuwa ba su cika. Manzo Allah ya ce adabu ala dukkan ala salatu ihsan hubbun nabiyukum hubbul ahli baiti wa qira'atul qur'ani. To ba fa za mu tashi a nan ba sai shehi ya karanta mana qur'anin nan da muke ji. Da in ba a karanta mana qur'anin nan ba har yanzu ba za mu natsu ba gaskiya. Muryar nan ta shehi kowa na santa ya ji wannan sauti da muke ji a rediyo, yau gashi ya zo gaban mu. Muna wa alfahari shi kuma manzo Allah ya ce khairukum minkum man ta'allama alquran wa 'allamahu. To mun yadda shehi kai fiyayye ne akan kowa, saboda manzo Allah ne ya faɗa, ba wai alfahari ne. Manzo Allah ne ya faɗa kowa. Wannan magana zai koma ne shehi ya karanta mana Qur'ani, sannan ya ƙare za mu dawo da abubuwan da ya ƙara.
المصحف المرتل بقراءة برواية دور الكسائي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري توقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا
Ƙara mu shehi lafiya. Da kwanan shehi.
Wanda ya ji abin da ya samu ko ni ga hamara wata amma kuma wannan kuma dai kowa ya da ba an ce ba ki kun yadda ba an ce ba ba dama wanda ba ta lafiya ne ya ja ana da kuma shi ne DG, Director General na Sheikh Dahiru Bauchi Foundation na Najeriya gaba ɗaya. Shehi shi ne DG na Sheikh Dahiru Bauchi Foundation. Ba a wannan ba ba a mu gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu
Ofis na darakta ne na
Eh.
Najeriya gaba ɗaya da wanda ke ƙasar waje, shi ne DG da kulawa da su insha Allah.
Alhamdulillah.
Ai shi kenan.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Muna da shugaba wanda shi ne shugaban mu'assasa gaba ɗaya, shi ne Sheikh Ibrahim, sai mataimakinsa Shehu Tijjani, sai shi ne Sheikh Abubakar Sirin Bai, to shi ne sai ni ne darakta na makarantu, to sai kuma sauran daraktoci akwai su da yawa insha Allah.
Kun ji a bakin shehi, kun ji yadda abin yake. To yanzu in shehi ya yi izini, yan shi zai iya mai da hulan nan, amma sai shehi ya yi izini.
Amin.
In shehi ya yi izini sai a in bai yi ba a bata ba.
Amin, amin, amin. Ai ban san ma ya cire ba. Sa Shehu. Sa hula.
Ai an yi izini ma yan shi ya sa hula.
Sa hula.
Mu kun san yadda ɗan ɗariƙa muke. Mu koyaushe namu biyayya ne. Shehi ya faɗa dama abin da yake kai mutum aljanna kenan, ba aiki ba ne. In ka cancanci aiki sai a bugo maka abinka. Eh, da annabi ne kawai za mu iya shiga aljanna.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam. To yanzu abin magana a gurguje zai kuma bakin yancin da ya mushehi godiya, kuma mu ji shi ma abin da zai faɗa. Alhamdulillah.
Mu dai ba abin da za mu faɗa sai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala na wannan babban ni'ima da ya mana. Domin kuma dai maulanmu ya faɗa, wanda kamar da kowa kunnuwansa suka ji ya yi magana akan mutuwa. Wanda kamar da ya ce ita rayuwa ba abun da da ita ba. Ka sani ba in za ka kai gobe ba, ka sani ba kuma za ka kai jibi ba. Ko ka tunanin in za ka iya kaiwa jibi ko mai aiki ba na kirki ba gobe sai ka yi. Kuma kenan kullum kana cikin aikin alheri. Ba ka ce yau za ka na banza, in gobe za ka yi sai ya zama na kirki. To ai baka sani ba za ka kai gobe ko ba za ka kai ba. Amma dai ba za mu iya cewa komai ba tun da maulanmu ya faɗi wani abu. Dai muna godiya da wannan ziyara da ya kawo mana, da wannan tattaki da ya zo gurin da kuma muna godiya a matsayin na ɗalibansa da wannan abun alfahari da gare mu. Allah saka da alkhairi, kuma kuka zo lafiya, Allah kuma da ku gida lafiya alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙara tsawon kwana mai amfani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana Sheikh Dahiru Usman Bauchi Sheikhul Islam tsawon kwana mai amfani da albarka alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara jagoranci alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna godiya. Assalamu alaikum. Allah ya taimaka. Allah ya ba da nasara.
آمين.
Allah ya yassare.
آمين.
Allah ya ja kwana. Allah ya kiyaye ka dukkan musiba, dukkan bala'i.
آمين.